Ta jama'a, Annabi ya yi addu'a ga mutumin da ya san matsayin kansa. Jama'a, da mun san matsayin kanmu a Najeriya yadda ya kamata. Ɗaya da ɗaya a ƙasashen Afirka, ina mai dukiya da arziki da albarkatun ƙasa kamar Najeriya? Ɗaya da ɗaya. Ina ma da mun sani. Ina ma da mun sani. Daga cikin ƙasashen duniya da Allah ya masu arzikin albarkatun ƙasa, wai akwai ƙasar Rasha. Amma wallahi wani Balarabe masani muka gana da shi yau duk bai fi sati 4 ba, ana kiransa Sheikh wane ne Zamzam, ya ce wallahi dukiyar da kuke da ita a Najeriya, ya ce wallahi a duniya ban san wata ƙasar da ta kai ku ba. Da ni muka yi magana, ya kira mun manyan ƙasa wanda duk duniya an kira su sai an yi gezo don kuɗinsu. Ya ce kun fi su kuɗi. Na ce haka da ya ce wallahi haka ne. Ya ce sai dai sun fi ku sanin kansu, sun fi ku bin ƙa'ida, saboda haka ku kuke ta jujjuyawa cikin wahala. Wato dala wada, kun san wada? Garba kenan? Ba haka yake ba, gashi da gemu da furfura kamar haka, wada kenan. To idan wani ya ɗauki wada ya ɗora a kan kafaɗarsa ya ce zauna a nan, sai wada ya fi shi tsawo, sai ya tsaya yana mamaki. Ya ce wada ya fi shi tsawo, ya manta shi ya ɗauko wada ya sa a nan. Yana da basira. To yaya aka yi Faransa ta yi shekara da shekaru tana cuta Afirka gaba ɗaya, ƙarya ta ƙare, shugabansu ya fito ya yi jawabi ya ce 'yan Afirka yana roƙo mu yafe su. A ɓoyayye ne? Ba ku gani ba ne? Ban faɗa a wa'azi ba. Ya ce cutar da su da iyayensu suka mana, ya ce wallahi sai dai a daidaita a yafi, in ji shugabansu. Sai shi da ya ce iyayensa da kakanni sun cuce mu mu 'yan Afirka, sai kamar musu. Ya ce sun ɓata mana kyawawan ɗabi'unmu, in ji shi. Ya ce sun tatse tattalin arzikinmu, in ji shi. Ya ce sun jefa mu cikin talauci, in ji shi. Ya ce yanzu a dawo a yi gaskiya. Mai rabo ga naka, a kunna fitila a gana mai rabo. Ya ce a a a ku tsaya zan ƙara muku. To cewa da yanzu za su yi gaskiyar nan, kai kana tsamman gaskiyar ce? Ya yi imani da Allah ne? Ba kafiri ba ne? Yana da adalci ne? To nan makwabtanmu ƙasar Nijar, Faransa ta zo tana musu mulkin mallaka. Gurin da suka kewaye da waya da ƙarafa, ko shugaban ƙasar Nijar ɗin, ko ɗan majalisar dattijan Nijar ɗin, ko ɗan majalisar dokokin Nijar ɗin bai isa ba ya je gurin sansanin wato Faransa a Nijar, ya yi tsararo. Ai ba kutu nake faɗa ba. Kuna jin mutan Nijar ba sa jin ne? Kuna jin Faransa ba ta ji ne? Tunda yake gaskiya ce, ina ruwana da su? Wallahi zan faɗa. Da Allah ya taimaki mutanen Nijar suka ce kai, cuta ta yi cuta, Faransa ki fita. Ta ce ba ku isa ba. Suka ce to mun baki kwana kaza, mun san ku, mun san rauninku, mutum in bai fita ba shikenan. An yi haka ko ba a yi ba? An shekara da yi? Sun fita ko ba su fita ba? To da suka fitan, wai 'yan ƙasar da suka je sansanin nan da ake hana hatta shugaban ƙasar su zuwa, Da suka je suka ga loto da ramukan ɗiban zinare da goran ruwa ta tattalin arzikin Nijar, aka yi loto, aka yi loto, suna fita da shi a ɓoye. Wato in ta wari za a ji. Suna kallo kawai suna ce tsakaninsu da waccan ƙasa Allah ya isa. To jama'a, ai akwai karin magana da yawa. Mu dai a ƙasar Hausa akwai wacce ake ce gani gawa ne ya shi na tsoron Allah. To ne na ganin 'yan China a Najeriya ba san iya inda suke shiga ba. Wallahi tallahi, dajin da baka tsammani sai ka je ka tarar da 'yan China guda kusan 100 a dokar daji. Sai ka je ka tarar da ɗan China ya zo ƙofar garinku ya kewaye, yana ta haƙa rami, yana ta haƙa rami, ya kulle muku ƙofar gari. A wani garin ana samu. Kuma tarihi yana da mahimmanci. Ko masu mulki 'yan siyasar Afirka, ko maluma na Afirka, ko matasa na Afirka, wace ƙasar Allah ya bamu? Wace ƙara Allah ya bamu? Da mu da mutanen Turai, wa ya cancanta ya mallaki fili a Afirka? Mu ne, ƙasar mu ce, sai da biza a shigo. To yanzu waiwai akwai 'yan China da ɗan Najeriya da kasan banza haka yake a gurinsu. Wani ma ya fito wai duk inda ɗan China zai ratsa ƙasar mu. Kuna tsammani gwamna a ƙasar Najeriya da shugaban ƙasa a ƙasar Najeriya ya isa ya je China ya shiga musu inda ya ga dama? To ita ba ƙasa ce mai zaman kanta ba? Mu fa? To ya aka yi su za su iya shiga inda suka ga dama, kuma da sojojinmu da 'yan sandanmu da civil defense ɗinmu da samarinmu, su ne masu nuna musu hanya. In suka je wani gurin sai ce ku tsaya ina, ku tsaya nan. Dan Najeriya ya ce ba su yarda ya ƙarasa can ba, suna wani aiki kwal. Kai ni ga ni jiyau ne, ni ganau ne. Da ma ko kun san sunan sakatare na na gudanarwa, Mala Adamu wani Idris Malwa, yana da gona a nan gangaren Zakaliyo. Tasa ce, ya saya ta kusan fin shekara 30. To yan wayannan mutanen ya zo zai yi noma ba na sai kwam ya ce gona ta ce, kuma ku je ku same shi ku tambaye shi. Ta bana ana rawa da baza, ana turancin Ingila, ana munna wai an ba mu yanci shekara 64 wai. To yancin kenan ɗan China da ɗan Faransa da ɗan Ingila ya zo ya ba 'ya'yanmu ƙwaya, ya ba su giya, ya karantar da su raina uwarsu da raina babansu da raina malamansu da raina ƙasarsu, da cewa su zanga-zanga su ƙona ƙasarsu don ya samu ya ɗebe albarkatun ƙasar. Wannan shine 'yanci? To rawa mai kake kaiwa ne? Wani irin 'yanci ne? Ban isan yi magana da yaran ƙasarmu ba. Shi ne 'yancin? Ba an ce ba na shekara 64 da Ingila ta bamu 'yanci ba? To za a yi mana bayanin ranar munna da wani harshen ake? Saboda mun samu 'yanci. Mali da Nijar da Allah ya ƙwace su, Suka ce mu da magana da Turanci ha abada, za mu dawo harshenmu. Ko dai ni ne ban ji daidai ba, ko sun faɗa. To, da Burkina Faso, da yake duk sun fi Najeriya faɗin ƙasa, sun fi mu masu digiri, sun fi mu profeso profeso, sun fi mu dokta dokta, sun fi mu sheikh sheikh. Haka ne, mal ilmu illa al'amalu bihi. Ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun.
الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
To ya kai farofesan Najeriya, ya kai farofesan Afirka, ya kai sheikh na Najeriya, ya kai sheikh na Afirka, kai ne sheikh? Eh, ji shi. Kai ne dokta? Ce yes, ji shi. Prof ya ce yes, in ji shi. Duk yawan doctor, duk yawan sheikhs, duk yawan komai, ɗan China da baya sallah, baya azumi, yana fitsari a tsaye, ya fitar da albarkatun ƙasa sama da tiriliyon kaza a Wasai watakila. Ya fitar da zinare da azurfa na tiriliyon kaza a Zamfara watakila. Ya fitar da dukiya tiriliyan kaza a Sokoto watakila. Ya fitar da dukiya ta tiriliyan kaza a jihar Borno a Sambisa watakila. Haka ne? Sai aka kira gayya aka ce duk ɗan Afirka ya zo Beijing ko ya zo Pekin ne, waye waye. Shugaban China zai musu huɗuba, tara 'yan Afirka. Huɗubar shugaban China, aka kiru manya za su yi magana kaza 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 kaza. Ya ce to dukkan ku Afirka, shugaban China ya ba ku kyautar dala biliyon 600. Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe. Nawa suka sace a Wasai? Nawa suka sace a Sokoto? Nawa suka sace a Zamfara? Nawa suka sace a Filato? Duk da wasan na cikin Filato. Haba jama'a, haba jama'a, haba jama'a. Ana gani za a sake mana sabon mulkin mallaka. Ina shugabannin ƙasarmu? Ina shugabannin majalisar dattijanmu? Ina majalisar dokokin Najeriya? Ina gwamnoninmu? Kun fi 'yan China dukiya. Da bazar ku ake rawa, kar ku sayar da mu.
Allah saka ma da alkhairi.
Shi yasa lokacin da nake murna da Allah ya kawo mana gwamnati Muslim Muslim, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, ba dan taimakon Allah ba, ba dan gwamnatin Muslim Muslim ce a Najeriya ba, da China da Faransa da Ingila da 'yan uwansu da sun fi shekara da haɗa mu faɗa da Nijar. Ko ba su yi niyya ba? Ban ce muku na je na gana da mai girma shugaban ƙasa, na roƙe shi, na ce don girman Allah, Ahmad Bola Tinubu, kar kai faɗa da Nijar ko mutanen Nijar, don Allah 'yan uwan ku ne mu, kar mu faɗa. In aka kashe ɗaya, an faranta wa Ingila rai. In aka kashe biyu a cikinmu, an faranta wa Faransa rai.
In aka kashe ɗaya a cikinmu, an faranta wa China da Rasha rai. Wataƙila ni ne ban fahimta ba. Ba don Muslim Muslim ba da Allah ya bamu, da yanzu muna ta fara. Da an kama faɗan kuma, da yanzu sun kashe ɗan Najeriya guda nawa? Da yanzu sun kashe ɗan Nijar guda nawa? Su ne za su ba da makami, kai baka gan su ba, sai ka ɗauki ɗan uwanka ka sare shi, ka ɗau ɗan uwanka ka harbe shi, ka biya wa Turawa bukatunsu. Don girman Allah mai girma shugaban ƙasa, don girman Allah Majalisar Dattijan Najeriya, don girman Allah shugabannin majalisun dokokin Najeriya, ina roƙonku, mu ba mu isa ba, ku ne da karatu irin naku. Da Allah ku tauna wannan maganar, ku duba ta, amma kar ku dube ta dan ni, ku dube ta dan Allah. Turawa suna son su zo su saye mu, wai sun muku kyautar dala biliyon 600, takadda takadda. Dala ba takadda ba ce? Zinare fa, kuza fa, kwaranta fa, tagulla fa, goran ruwa fa. Mu mu ba su tabbataccen abu da za a riƙe, su su ba mu takarda. Ku dinga tafi kuna ce sun muku kirki, alhali a cikin kuɗin da suka sata ba su ba mu 1 bisa 10,000 ba. Ko sun ba mu? Don Allah kar a dawo mana da mulkin mallakar China. Don girma Allah kar a dawo mana da mulkin mallaka na Burtaniya. Don girman Allah kar a dawo mana da mulkin mallakar Faransa. Don girman Allah kar a dawo mana da mulkin mallaka kowace ƙasa. Najeriya muna da 'yanci ko babu? Da 'yanci da rashin 'yancin, wanne muke so? To kai matashi, ya aka yi kake zagin shugabanka? Baka taba zagin Faransa ba duk da cutar da ta yi. Baka taba zagin Ingila ba duk da cutar da ka yi. Saboda nutsuwa ko don wauta? Matasa, da mu da ku, dan Allah mu taru mu tuba. Wallahi Najeriya ita Allah ya bamu. Lokacin da Isra'ila ta ba da kyautar dala wato miliyan 5 ga Sudan, sai da na yi wa'azi a nan na ce, "Sudan, kar ku karɓa, kar ku karɓa, kar ku karɓa." Sun karɓan ko sun ƙi? To ina Sudan ɗin? To yawan dukiyar Sudan dukansa sunansa dala miliyan 5? Kowa ya ƙi ji, in ya tashi ganin. Allah ka kare mu. Matasa, ko kun gane dalilin da Turawa suke ce ku yi zanga-zanga, ku kashe junanku, su ɗebe albarkatun ƙasa? Allah ka tausaya mana, Allah ka tona musu asiri. Allahumma munzilal kitabi wa mujriyas sahabi wa hazimal ahzabi, ahzimil kafarata wal mulhidin wa ja'al tadbirahum tadmiran alaihim. Ko kuna ganin barkowar wayannan kafiran ba komai? Mutum ya fi mil dubu kaza daga garinku, yau shi ne ya zo ƙasarka yana ɗebe tattalin arzikinsa. Ɗan sandanka ne mai raka shi, sojanka ne mai raka shi. Su ne masu tayar da gari a Zamfara, su ne masu tayar da gari a Sokoto, su ne masu tayar da gari, su ne masu ce ai faɗan Musulmi da Kirista a Najeriya, yaransu ne mai faɗa. Kuma na ce ku yi hankali da shi, ko ban faɗa ba? Allah taimaki shugaban ƙasar Najeriya Muslim Muslim. Alhaji Ahmad Bola Tinubu musulmi. Allah ya taimaki mataimakinsa Kashim Shettima musulmi. Allah ya taimaki musulmi da kiristoci da suka goyi bayan gwamnati Muslim Muslim. Ko ba musulmin da ya goyi baya? Ga mu. Ko ba kiristocin da suka goyi baya? Suna daidai da wanda yake so a rushe ƙasa? In Najeriya ta yi kyau, mu musulman mun ji daɗi, kiristocin ma sun ji daɗi. Haka ne ko ba haka ba? A ji a tambayi tsohon gwamna na jihar Filato, Gwamna Dariye, har gidansa na je, na ce ranka ya daɗe, yana roƙonka, Turawa da suka zo suka hahaƙe mana jihar Filato, na ce ka ciccike ramukan, ka ciccike ramukan, ku haɗu da gwamnatin tarayya ku mana tsarin noma, kar ku bar mu kara zube. Su da suka haƙe sun rufe ramin, sun koya mana noma, sun bar shi, sun bar jihar mu rami rami ko. Sannan sai su ce ku yi faɗa, ku yi faɗa. Wannan faɗan da suke so, 'yan China kiristoci ne? 'Yan China musulmi ne? Sai abin da ba a rasa ba, don musulmi a China ya fi yawan 'yan Najeriya gaba ɗaya. Haka ne ko ba haka ba? Gafa mutumin nawa yana jewa. In ƙara ko tsaya haka? To ana roƙon minti ko ɗaya ko biyu saboda in samu matsaya jama'a. China ta ɗau ruwan dafa kanta, taga tana da yawa, tana da ƙwazon aiki. Sai ta ce duk ɗan China kar ya ƙara haihuwa ɗaya wuce ɗaya. An taɓa haka? Aka tafi, aka tafi, aka tafi. Lokacin da take faɗa, China tana da ɗan China miliyan 1000, biliyan 1 yawansu a lokacin. Sun wuce Indiya mai binta a baya, ita tana da miliyan 500 ko 700 da wani abu a lokacin. Da suka zo suka hana haihuwa, suka ce ɗa ɗaya, sai suka ga a'a, ka san bature akan kwakwa. Sai suka ce a'a, Indiya fa na haurowa, su fa nasu kuma ya tsaya ba gaba ba baya. Kwanan nan da suka leƙa sai suka ga da yawancin 'yan China tsofaffi ne, saura 'yan shekaru kaɗan su tungule. To do cika baki iya ƙira, baka nan ka tsofa ka tafke, an kai ga gidan renon tsofaffi, ina ƙira su? Sai suka dawo suka ce to yanzu a ringa haihuwa biyu. A sai suka ga yanzu suna lumakar.
Allah kara ma kariya.
To yanzu sun yi doka, sun ce ko mutum 100 mutum zai haifa, sun yadda. Na cewa ya gaya muku? Mu musulmi Allah ya hayar da mu. Fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba.
النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Wannan aya a ina take? Allah ya ba mu umarnin mu yi aure bisa ga ƙa'idodin abin da za mu iya. Aure a gurin wani wajibi, a gurin wani sunna, a gurin wani mustahabi, a gurin wani halal, a gurin wani makaruhi, a gurin wani haram. Muna tafiya ala siratin lahil mustaqim. Su sun samu wannan, mu kuma albarkar Islam fa mun samu. In ka ga wani musulmi ya zazzare wa matansa ido yana ce in kina son zaman gidansa ki daina haihuwa, ɗan bi ta zai zansu ne. Ba Islam ne ya sa shi ba, jahilci ne. Haka ne. To da suka duba a bana Sai suka ga Indiya da ta ce a haihu, tana da ɗan Indiya 1,200,000 da 'yan kai yanzu, 1,200,000 da 'yan kai yanzu. Ita kuma China, yadda ka san shekarunta na baya, tana da mutum miliyan 1,000 daidai, bata ci gaba ba. Sai suka ga gashi sun tara kuɗi, ga jama'a ta ƙare, ga tsofaffin gari sun tsufa. Aka ce, to yanzu ya za su yi da kuɗi? Aka ce ku fatsama ko ina cikin duniya, ku je neman kuɗi. Jama'a, kun ga masaran nan da ake bi hagona ana sayewa da kyaran ba hannunsu. Da abin da ka sani, ko 'ya'yan attila ne suka gani sai sun saya. Duk abin da ba ka tsammani sai sun muku loto a ƙasa. Anya ba mu da majalisa ta dattijai? To, mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, Allah ya taimake ka, Allah ya taimaki mataimakinka, Allah ya taimaki majalisar dattijai ta tare da kai, Allah ya taimaki majalisar dokoki na tare da kai, Allah ya taimake ka da ministocin Allah da Annabi. Yadda ka fara cire miyagu aka gani, don Allah kar kai baya. Don wani ɗan Najeriya ba abin da ya tsarga irin Najeriya. Don waɗancan masu gajeren gangan nan, mutanen banzancan, wallahi in sun je ƙasar waje cewa suke a kullawa Najeriya sharri, su za su tashi su koma. Ko ba sa yi? To nan ne za zuwa kawo mana shi a ce ina wani musulmi da tsatsaye yake yawo a kansa, shiga gaba diyayi ya bi ka banda mu. Jama'a, ba yanzu sun bar zaɓe sun koma murɗiya ba, sun kafa alkalan banza ko? To kar kowa gabansa ya faɗi don girman Allah jama'a. Da 'ya'yanmu da matanmu da mu kanmu, zaɓen ƙananan hukumomi mu yi wanda ba mu taɓa yi ba a duniya, mu fito mu jefa ƙuri'a, mu jefa don Allah, mu bi ƙa'ida ta zaman lafiya, ta nuna gaskiya, komai nisan dare. Jama'a, kun yadda za mu yi zaɓen? Duk ɗanmu ko waye na cikinmu wanda ya ce shi bayi da na gaba, za mu ba shi ƙuri'a? To da Allah ku ba mu haɗin kai ranar zaɓe, mu fito, in za a kwana 2 ana jefa ƙuri'a mu kwana. Security masu son Najeriya da lafiya da zaman lafiya, Allah ya muku albarka. Gashi motsawar da sojoji suka yi, motsawar da DSS suka yi, motsawar da NDLEA suka yi, gashi Allah ya kore mana bandits. Ko ban faɗa daidai ba? Iya haƙuri, ka gane. Allah ya wa sojojin Najeriya albarka, Allah ya wa DSS ɗin Najeriya albarka, Allah ya wa custom ɗin Najeriya albarka. Mun ga aikin da kuka yi, kun bambanta da na da. Allah ya rufa muku asiri. Dan Allah matasa, dan Allah dattijawa, mu gode wa Allah, mu riƙe ƙasar mu, kar mu sayar. Mu ba da zinare a ba mu takarda, mu ba da kuza a ba mu takarda, waccan hauka har ina? ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا جماعة المسلمين، Adamawa don wa'azin musulunci akan mumbarin Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatus Sunna, aljama'a allati assasaha الشيخ Ismaila Idris bin Zakariya yarhamuhullah. Muna kira zuwa Adamawa, attajiranmu, ku biya wa talakawa kuɗin mota, masu gidan mai, ku sayar mana da araha. Za mu je mu kira zuwa ga Allah, ba kuɗi za mu nema ba. Mun san ku, kun san mu.
Wani na ta zagi na kan ce wannan mutum alhaki bai ishe shi ba. Wai Alhaji Sani gashi da dogayen motoci, jib jib jib. Kai wawa, duk unguwarku da ke za a sami sa'ar jib ɗina, don tawa ɗaya shekarar ta wajen 25. Izala tana nan, kik ɗaya ta tashi. Jifa-jifai na da mai shekara 20, da mai shekara 19, da mai shekara 15. Ka ɓata lokacin ka kana ta zagi na wai ina da jib.
Allah zai saka maka.
To jib ɗina ba ta Tinubu, jib ɗina ba ta Kashim Shettima, jib ɗina ba ta Faransa, jib ɗina ba ta Buhari, jib ɗina ba ta China. Don me kuke karɓan kuɗin su kuna kashe unguwanninku? Wayancan da suka naɗa rawani ana ganin su kamar musulmi, kun je kuna karɓan kuɗi kuna sayarwa kafirai Najeriya, ana ce muku His Royal Highness. Ku daina. Ruwa ko makwari ya ce dama daga can nake. Wal aqibatu lil muttaqin, Allah maj'alna minal muttaqin. A daina zagi na akan nace Muslim Muslim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.